Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan karanto. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyarsa ta gyara Najeriya, yana mai bayyana ƙasar nan da cewa yana bayyana 'yan ƙasar nan da cewa masu ƙwazo ne, saboda haka babu wani dalili da zai sanya su zauna a cikin talauci. Tinubu ya bayyana haka ne a yayin da ya karɓi bakuncin tawagar wasu dattawan ƙasar nan da suka haɗa da jagororin jam'iyyun APC da na PDP a fadar shugaban ƙasa. Mu ba ci ma zaune ba ne, muna da arziki, abinda muke buƙata shine taimakon junanmu. Mu zama 'yan uwa na gari. Ni ba shugaban ƙasar da zai ba da uzurrurruka ba ne, kamar yadda mai magana da yawunsa ya bayyana. Zan yi aiki tuƙuru da manufofi masu kyau da sadaukarwa da ƙwarin gwiwa domin samar da arziki ga 'yan Najeriya. Babu wani dalili da zai sanya mu zauna cikin talauci, ba za mu ci baya ba. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa ba wani abu ba ne yanzu muna fuskantar tsanani, amma daɗin na gaba, za mu cimma muradunmu tare da cika burukanmu. Kakanninmu ina samun ƙwarin gwiwa, burukan kakanninmu, ina samun ƙwarin gwiwa daga al'ummar ƙasar nan da nake mulka. Tawagar shugabannin sun ce sun yi amanar cewa zai ciyar da Najeriya gaba, zai kuma cika alƙawuran da ya yi wa al'ummar ƙasar nan. To nan ma shugaba Tinubu ya naɗa Honorable Zacch Adedeji a matsayin sabon shugaban riƙo na hukumar tattara haraji ta Najeriya. Mai magana da yawun shugaban Ajuri Ngelale shine ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Shugaban ƙasar ya kuma umarci shugaban hukumar mai ci Muhammad Nami da ya tafi hutun ajiye aiki na watanni 3 kamar yadda dokar aikin gwamnati ta tanadar. Ajuri Ngelale ya ƙara da cewa matakin ya fara aiki ne nan take. An naɗa Honorable Zacch Adedeji a matsayin shugaban riƙo na tsawon kwanaki 90 kafin a tabbatar da shi a matsayin shugaban hukumar na tsawon shekaru 4. Nan ma shugaba Tinubu ya gana da wani ayari ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar APC mai mulki Dr. Abdullahi Umar Ganduje a fadarsa da ke Abuja. Jaridar Punch ta ambato cewa ko da yake ba a bayyana manufar taron a ranar Juma'a ba, amma dai ta fahimci cewa mahalarta taron sun gabatar da wata makala da ta ƙunshi muhimman shawarwari akan hanyoyin da za a kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a faɗin tarayyar ƙasar nan. Jaridar ta ambato wata majiya na cewa taron, wanda aka fara da tsakar ranar Alhamis, ya buƙaci kasancewar manyan hafsoshin tsaron Najeriya saboda batun ya shafi al'amuran tsaron ƙasa. Rikicin manoma da makiyaya a Najeriya ya yi sanadin mutuwar ɗimbin al'umma a kan abincin dabbobi wanda ke daɗa ƙaranci sakamakon gurgusowar hamada da ɗumamar yanayi da bunƙasar jama'a ke faɗaɗa buƙatun ƙasar noma. To nan kuma akalla mutane 586 ne aka kashe tare da sace 369 a watan Agusta a faɗin tarayyar Najeriya, kamar yadda binciken cibiyar nazarin harkokin tsaro ta Beacon International ta ya bayyana. A cikin rahoton da cibiyar ta fitar a ranar Alhamis, ta ce an samu kashe-kashe a jihohin Najeriya 34 da kuma birnin tarayya Abuja, a yayin da aka samu sace-sacen mutane a jihohi 24 na ƙasar nan. A cewar rahoton, an kashe mutane 41 sakamakon kwanton ɓauna da aka yi musu a wurare daban-daban, sai kuma mutum 256 da aka kashe ta hanyar musayar wuta, sai mutane 69 suka mutu a lokacin kai samame, sai dai sauran 118 ɗin ba a san musabbabin mutuwarsu ba, kamar yadda rahoton ya bayyana. Rahoton ya kuma bayyana cewa an kashe mutane 89 a lokacin kai hare-hare, yayin da 15 suka mutu a lokacin da ake tsare da su. Kaso 49.9, kaso 47.95 na kashe-kashen sun faru ne a Arewa maso gabashin Najeriya, yayin da kaso 16.55 suka faru a yankin arewa ta tsakiya, kaso 9.90 a yankin arewa maso yamma, sai kuma kaso 8.87 sun faru a kudu maso yammacin Najeriya, sai kuma kaso 6.48 a yankin kudu maso gabashi, da kaso 10.23 a cikin 100 sun faru a kudu maso kudancin Najeriya, a cewar rahoton. Hakan dai ya nuna cewa kaso 76.40 na kashe-kashen ya shafi yankin arewacin Najeriya, a cewar rahoton.
Jihohi uku da lamarin ya fi shafa su ne Borno, inda aka kashe mutane 252, sai Filato mai mutum 31, sai jihar Niger da aka kashe mutum 26. Rahoton na Beacon Intel ya kara da cewa a watan Agusta an sace mutane 181 a arewa maso yamma, 70 a arewa maso gabas, 16 a arewa ta tsakiya da kuma kudu maso yammaci, inda aka samu sai 31 a yankin kudu maso kudanci, sai kuma 11 a kudu maso gabas. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS a nan a ƙasar nan ta ce tana ci gaba da bincike kuma za ta riƙa fitar da bayanai lokaci zuwa lokaci game da batun wasu mutane da aka jikkata sanadiyar harbin bindiga a kasuwar Garki. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis, hukumar ta ce mutanen da aka jikkata ɗin a ranar 7 ga watan Satumba a Abuja sun cancanci samun tallafi da kuma adalci. DSS ta ce tuni ta kafa kwamiti a cikin gida domin yin bincike, kuma jami'anta sun ziyarci mutane biyu da aka jikkata waɗanda ke kwance suna jinya a asibitoci daban-daban. Ba a dai saba jin hukumar DSS tana fitowa bainar jama'a akalla tana nuna nadama akan irin wannan lamari na zafin hannu da ake zargin wani jami'inta da aikatawa akan wani ɗan ƙasa ba. Sanarwar ta ce hukumar tana tuntuɓar dangin waɗanda lamarin ya ritsa da su, kuma za ta ci gaba da bibiyar halin da lafiyar su ke ciki. Tuni dai a cewarta ta yi alkawarin biyan kuɗin magani har ma ta ajiye wani ɓangare na kuɗin da aka nema, sa'an nan wato har ma ta ajiye wani ɓangare na kuɗin da ake nema. Sa'an nan a yayin ziyarar marasa lafiyan da jami'anta suka kai, hukumar ta bayyana aniyar mayar da su zuwa wani asibitin da ke Abuja domin samun kulawa mafi inganci. Hukumar ta DSS ta ce ko da yake hakan baya nufin amsa laifi, tun da a cewarta har yanzu ba a kammala bincike ba, amma dai hukumar ta yi imani waɗanda abin ya faru da su sun cancanci a tausaya musu kuma sun cancanci samun adalci da tallafi. A nan kuma, a wani yunkuri na shawo kan kalubalen tsaro da ke addabar kusan kowane ɓangare na ƙasar nan, Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya ya jagoranci wani taron tsaro da manyan jami'an rundunar daga ko'ina a cikin ƙasar nan. Sufeta Janar ɗin Dr. Kayode Egbetokun ya ce a cikin makonni 5 ɗin da suka gabata, zaratan jami'an 'yan sanda sun nuna jajircewarsu wajen tsare doka da oda ta hanyar tsarawa da aiwatar da farmaki akan miyagun masu aikata miyagun laifuffuka. Wato babban sufetan 'yan sandan ya ce rundunar ta katse hanzarin wasu gungun masu tafka miyagun laifuffuka, inda aka cafke 'yan fashi da makami su 288 da masu satar mutane domin neman kuɗin fansa su 178. 'Yan sandan sun kuma cafke 'yan ina da kisa guda 198 da ƙarin wasu mutane sama da 50 da ke riƙe da haramtattun makamai da ma 'yan ƙungiyoyin asiri sama da 200. Sufeta Janar ɗin ya ce ko da baya ga ƙwato bindigogi sama da 100, sama da 120 da harsashai 600, sun kuma ceto mutanen da ake garkuwa da su su 71 daga hannun masu garkuwa da mutane da motocin sata kusan 100. Haka zalika, Dr. Egbetokun ya nanata ƙudurin rundunar na cewa za ta ci gaba da ƙwato makamai daga hannun jama'a da aka mallaka ba bisa ƙa'ida ba, inda ya nemi duk wanda ke riƙe da irin wannan makami da ya yi wa kansa ƙiyamun laili ya wanke ƙafa zuwa caji ofis mafi kusa da shi domin miƙa su salin alin. To a nan ma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi holin wasu mutane huɗu da take zargi da aikata miyagun laifuffukan ta'addanci da garkuwa da mutane da ba da bayanan sirri ga 'yan ta'adda da kuma aikata fyaɗe. A yayin bincike, rundunar ta gano albarusai sama da 400 tare da wani babur da 'yan ta'adda ke amfani da shi wajen jigilar albarusai ta barauniyar hanya. Da yake holin waɗanda ake zargin a shalkwatar rundunar da ke Katsina, kakakin rundunar ASP Abubakar Sadiq Aliyu ya ce yanzu haka rundunar na ci gaba da gudanar da bincike. Daga cikin waɗanda ake zargin akwai Ibrahim Abdullahi da aka fi sani da Dogo mai shekaru 35 da ke ƙauyen Sabon Garin Dumburawa Na ƙaramar hukumar Batsari, wanda aka kama da laifin safarar makamai a ranar 2 ga watan Satumbar da muke ciki. Haka zalika akwai Sa'idu Yaro da ake wa lakabi da Sabon Jini, mai shekaru 30, ɗan asalin ƙauyen Tsaskiya na ƙaramar hukumar Safana da ake zargi da laifin ta'addanci, wanda kuma ke cikin waɗanda rundunar ke nema ruwa a jallo a bisa laifin yin garkuwa da mutane da satar shanu da sauran laifuffuka. Bincike dai ya nuna cewa Sa'idu Yaro da ke cikin dabar rikakkun jagororin 'yan ta'adda, wato wani jagoran 'yan ta'adda mai suna Abubakar Jankare, ya haɗa kai da wasu mutane uku da yanzu haka ake neman su ruwa a jallo bayan da suka yi kwanton ɓauna kuma suka kashe jajirtaccen kwamandan shiyar Dutsen Ma na rundunar 'yan sandan Katsina, ASP Aminu Umar. Rundunar ta kuma cafke wani tsoho mai suna Haruna Wanzam mai shekaru 65 da ake zargi da aikata laifin fyaɗe ga wata yarinya 'yar shekaru 4, inda ya amsa laifinsa. To nan ma rundunar 'yan sandan ƙasar nan reshen jihar Kebbi ta ce ta kama motoci biyu ɗauke da harsasai 7,500 da kuma tabar wiwi da darajarta ta kai naira miliyan 600. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta jihar Kebbi, Nafi'u Abubakar, shi ne ya bayyana hakan a yayin jawabin da ya yi wa manema labarai a birnin Kebbi, inda ya bayyana kamen da suka yi da cewa gagarumar nasara ce. Ya ce ɗaya daga cikin motocin ta taso ne daga Ghana ta biyo ta Togo ta shigo Najeriya ta iyakar jamhuriyar Benin, a yayin da mota ta biyu ta taso daga jamhuriyar Benin, kuma dukkaninsu sun tsallake shingen jami'an tsaro da dama. Ya ce a ranar 10 ga watan Satumbar da muke ciki, da misalin ƙarfe 7:30 na yamma, tawagar jami'an 'yan sanda masu sintiri a yankin karamar hukumar Bagudo sun kama babbar mota ɗauke da tabar wiwi mai nauyin kilogiram 4,927. Nafi'u Abubakar ya ce babbar motar na ɗauke da harsasai 7,500 da kuma tabar wiwi da kudinta za su kai naira miliyan 600. Rundunar 'yan sandan ta kuma ce ta kama mutum guda da take zargi da hannu akan wannan laifi. Babbar hukumar samar da wutar lantarki ta ƙasa TCN ta ce ta samu nasarar kawo ƙarshen matsalar da ta haddasa katsewar hasken lantarki a ranar Alhamis. Da misalin ƙarfe 6:41 na safiyar ranar Alhamis ne dai hukumar samar da hasken lantarkin ta Najeriya ta sanar da fuskantar tangarɗa da ta shafi baki ɗayan ƙasar, sai dai sa'o'i bayan sanarwar TCN ɗin ta bayyana shawo kan matsalar da misalin ƙarfe 12:50 na ranar Alhamis ɗin. Wannan dai shine karo na farko da aka fuskanci durƙushewar babbar tashar da ke samar da wutar lantarki a Najeriya irin na baya-bayan nan tun bayan fuskantar matsala a watan Satumba shekarar 2022. A watan da ya gabata hukumar ta TCN ta bayyana cewa tashar samar da wutar lantarkin ta ƙasa ta samu nasarar shafe sama da kwanaki 400 ba tare da fuskantar tangarɗa ba. Yanzu kuma sai batun lafiya, inda hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce cutar nan ta mashako ko diphtheria ta sake dawowa a zagaye na biyu a Najeriya. Ta ce an samu karuwar mutanen da ke kamuwa da cutar da ma waɗanda ke mutuwa sanadiyyarta idan aka kwatanta idan aka tabbatar da samun mutum 4,000, wato inda aka tabbatar da samun mutum 4,717 da mashakon ta kama. Wani rahoto da hukumar lafiya ta fitar ya nuna cewa a tsakanin 30 ga watan Yuli zuwa 31 ga watan Agusta, Najeriya ta ci gaba da fuskantar karuwar yawan masu kamuwa da cutar. Rahoton dai ya ce tun farkon ɓullar mashako a shekarar 2022, mutane 8,353 da aka yi zargin sun kamu da cutar, inda gwaji ya tabbatar da ita a jikin mutum 4,717, a yayin da aka sallami mutum 1,857 bayan gwaji ya tabbatar ba sa ɗauke da wata alama ta cutar, sai kuma mutum 1,048 da har yanzu sakamakon gwajinsu bai fito ba. WHO ta kuma ce a cikin mutum 4,717 da suka kamu da cutar, 3,466 yara ne 'yan shekaru 14 zuwa ƙasa. Dangane da jinsin masu fama da cutar kuwa, rahoton ya nuna cewa fiye da rabin waɗanda suka kamu da mashaƙo mata ne. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu.
Sai dai kan sannan za ku ji cewa Tinubu ya umarci Babban Bankin Najeriya CBN da ya biya kamfanonin jiragen saman ƙetare bashin da suke bin Najeriya. Ku biyo masu sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin zai ɗora, inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci Babban Bankin Najeriya da ya riƙa shirya zama da masu harkar sufurin jiragen sama duk bayan watanni 3 domin duba hanyar biyan su bashin kuɗaɗen waje da suke bin ƙasar nan, wanda ya kai fiye da dala miliyan 600. A kwana-kwanan nan ne gwamnatin tarayya ta sasanta da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bayan da ƙasashen biyu suka dakatar da harkar sufurin jiragen sama a tsakaninsu. Ministan sufurin jiragen saman Najeriya Festus Keyamo ya ce gwamnatin tarayya ta damu matuƙa game da matsalolin da ake fuskanta a harkar sufuri, musamman ma matsalar ƙarancin kuɗaɗen waje, lamarin da ya janyo wa ƙasar nan wani abu mai kama da kantar bashi na kuɗaɗen wasu kamfanonin jiragen sama na maƙudan kuɗaɗen da suka kai fiye da dala miliyan 500. Kuma a halin da ake ciki yanzu, gwamnatin ƙasar nan ta dukufa wajen magance wannan matsala da ke yin tarnaƙi ga harkar sufurin jiragen sama. Gwamnatin tarayya dai ta ce ta yi wani shiri na inganta harkar sufurin jiragen sama a ƙasar nan, wanda zai ƙarfafa gwiwar 'yan kasuwa tare da ƙara inganta harkar baki ɗayanta. Tana kuma ma'aikata fiye da 10,000 na kamfanonin ƙera motoci mafi girma a Amurka sun shiga yajin aiki bayan gaza cimma daidaito akan ƙarin albashi da inganta walwalarsu. Ƙungiyar ma'aikata na ƙera motocin Amurka sun dakatar da ayyuka a kamfanoninsu uku da suka haɗar da General Motors da Ford da kuma Stellantis. Ƙungiyar ta buƙaci da a yi musu ƙarin kaso 40 cikin 100 na albashinsu. Tun a shekarar 2008 rabon da a waiwayi waɗannan ma'aikata da sunan ƙarin albashi. Rikici a tsakanin ma'aikatan da kamfanonin yana iya haifar da tashin farashin motoci ya kuma haifar da cikas a masana'antar ƙera motocin. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan Shawn Fain ya shaida kafar yaɗa labarai ta BBC cewa yanzu ya rage wa kamfanonin su shawo kan wannan matsala. Da zarar sun fara kula da ma'aikatansu, matsalar za ta zama tarihi. Daga fannin labaran ƙetare kuma, ƙungiyar ba da agaji ta Red Crescent a Libya na cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a yankin Darna sun kai mutum 11,000. Sa'annan akwai yiwuwar alƙaluman su ƙaru a yayin da ake ci gaba da zaƙulo ƙarin gawawwaki a cikin laka. Mahukunta na ƙiyasta cewa akwai mutane 30,000 da suka rasa muhallinsu a halin yanzu. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ce ba wai kawai yankin Darna ba ne ambaliyar ta shafa, kusan ɗaukacin arewacin Libya masu manyan birane an tafka wannan barna. 'Yan siyasa a Libya sun nemi da a gudanar da bincike domin gano yadda ambaliyar ta lalata madatsun ruwan guda biyu. Akasarin 'yan ƙasar na zargin akwai sakaci na rashin kulawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta soki yadda ƙasar ke tafiyar da tsare-tsarenta. An samu rahoton fashewar abubuwa da dama a yammacin yankin Crimea da Rasha ta mamaye a ƙasar Ukraine. Hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta sun nuna gobara da hayaƙi da aka ce sun ɓullo ne daga kusa da yankin Yevpatoria. Wata majiya a hukumar tsaro ta Ukraine ta shaida wa BBC cewa an lalata wani shingen tsaron hare-haren sama na Rasha. Ma'aikatar tsaron Rasha ba ta sanar da tabbacin wata ɓarna ba, amma dai ta yi maganar harbo jiragen Yaƙi marasa matuƙa tare da iƙirarin daƙile wani hari na daban da aka kai kan wani jirgin ruwan yaƙi. Daga fagen wasanni kuma, zakarin ƙaramar gasar Premier Najeriya ta NNL Heartland sun sanar da ɗaukar ɗan ƙwallon Najeriya kuma tsohon ɗan wasan Barcelona Ezekiel Joy Bassey. Bassey mai shekaru 26 ya koma ƙungiyar ta garin Owerri da ake yi wa lakabi da Naze Millionaires ne a yayin da suke shirin fara babbar gasar Premier ta Najeriya NPFL ta shekarar da muke ciki 2023 zuwa 2024. Heartland ta fada NNL ne a ƙarshen gasar shekarar 2021, amma ta dawo NPFL bayan da ta lashe kofin NNL ɗin a rukuni na biyu. Ɗaukar ɗan wasan gefen zai taimaka mata ci gaba da murza leda a matakin ƙwararru kuma ta ɗora a kan kofunan Premier biyar da ta lashe a tarihi. Ɗan wasan ya fara buga tamaula a matsayin ƙwararre a ƙungiyar Akwa Starlets kafin ya koma Akwa United da kuma Enyimba, inda tauraruwarsa ta fara haskawa. Ɗan ƙwallon da aka haifa a jihar Akwa Ibom ya fara bugawa tawagar Super Eagles wasa a shekarar 2016 wasan neman shiga kofin duniya da ƙasar Swaziland. Nan kuma Real Madrid na son ɗauko ɗan wasan Chelsea ɗan asalin Ingila Reece James mai shekaru 23 domin maye gurbin ɗan wasanta ɗan asalin Spaniya Dani Carvajal mai shekaru 31. A shekarar 2022 ne James ya sanya hannu akan kwantiragin shekaru 6 da Chelsea, in ji Diario AS ta Spaniya. Manchester City ta amince da yarjejeniyar sayo matashin ɗan wasa, wato matashin ɗan wasan Boca Juniors mai shekaru 19 mai suna Valentin Barco, in ji German Garcia. Ɗan wasan tsakiya na Arsenal da ƙasar Norway Martin Odegaard mai shekaru 24 da na Ingila Ben White mai shekaru 25 na shirin tsawaita zamansu a Arsenal ta hanyar sabunta kwantiraginsu, in ji jaridar nan ta Football.London. Besiktas na son ɗauko ɗan wasan Manchester United Hannibal Mejbri a matsayin aro bayan da ƙungiyar ta Turkiyya ta yi watsi da yarjejeniyar dindindin akan ɗan wasan tsakiyarta mai shekaru 20, in ji jaridar Sun. Akwai buƙatar mai buga gefe a Manchester United ɗan asalin Ingila Jadon Sancho mai shekaru 23 ya duba kansa idan yana son ya inganta kan nasa a ƙungiyar bayan saɓanin da suka samu da kociyansa Erik ten Hag, a cewar ɗan wasan tsakiya a ƙungiyar Gordon Strachan, in ji jaridar Mirror. Ɗan wasan Ingila Jesse Lingard mai shekaru 30 na ci gaba da atisaye a West Ham, sai dai har yanzu bai samu tayi ba daga Turkiyya ko Saudiyya ko Qatar da kuma MLS tun bayan barinsa Nottingham Forest, in ji jaridar nan ta 90 Minutes, wacce da ita za mu ja labulen shirin. A madadin dukkan wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.